إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم الخميس 11 ga watan Shawwal, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2022. Muna cikin darasinmu na wannan risala, wasaya wa tawjihat fi fiqh at-ta'abbud li rabbil bariyat, na babban malami Sheikh Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhaili hafizahullah ta'ala. Wannan shine darasi na biyu wanda mun ji wasiya da faɗakarwa ta ɗaya wadda ta ƙunshi bayani akan wadatuwar Allah subhanahu wata'ala daga barin halittu gaba ɗaya. Sannan mun ji wasiya ta biyu ko faɗakarwa da tunatarwa ta biyu, shine bayanin cewa girman haƙƙin Allah wanda ya kamata a kiyaye wannan haƙƙin a tsare shi yana gaba da haƙƙin kowa da kowa. Sannan mun ji faɗakarwa ko wasiya ta uku wanda ita ce za mu tashi a kanta, inda malam ya ce salisan, wasiya ta uku ko faɗakarwa ta uku: i'lam waffaqaka Allah anna haqqa Allah 'ala al-ibadi 'azim, wa annahum mahama tawassa'u fil ilmi falan yaqdiru Allah haqqa qadarihi fil ma'rifati bi kamalihi. Qala ta'ala: wa ma qadaru Allah haqqa qadarihi inna Allah laqawiyyun aziz. Mala ya ce wasiya ta uku shine ka sani, waffaqaka Allah, Allah ya datar da kai, anna haqqallahi 'ala al-ibadi azim, haƙƙin Allah akan bayi yana da girman gaske, ba ƙaramin haƙƙi ba ne wanda Allah ya ɗora akan bayin shi. Wa annahum mahma tawassa'u fil ilmi, kuma su bayi gaba ɗaya duk yadda suka kai wurin faɗaɗawa da zurfafawa a wurin ilimi, falan yaqdiru Allah haqqa qadarihi fil ma'rifati bi kamalihi, ba za su iya kiyaye Allah ko kimanta Allah haƙiƙanin kimantawa ba ta babin sanin kamalar Allah. Duk yadda suka kai da ilimi ba za su iya sanin kamalar Allah subhanahu wata'ala ba, sai dai su san iya abin da Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara za su sani. Allah maɗaukacin sarki yana cewa wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadari, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa wadda ta dace da Allah ba. Inna Allah, lallai Allah, laƙawiyyun, tabbas Allah mai ƙarfi ne, aziz, kuma mabuwayi ne. Da haka duk yadda bayi suka kai ba za su iya kaiwa girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba, sai dai su yi iya abin da za su iya.
Wa mahma ijtahadu fil amal, kuma duk yadda bayi suka kai ga dagewa da ijtihadi wurin yin aiki, falan yufuhu haqqahu fil ibadati, ba za su iya cika haƙƙin Allah a wurin bauta ba. A ce sun sauke iya haƙƙin da Allah ya ɗora musu, ba za su iya sauke wannan haƙƙin na Allah da yake kansu ba. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukacin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Idan aka ce haƙiƙanin jin tsoron Allah, ma'ana ku kai ƙololuwa maƙura ƙarshe a babin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka a nan Allah ya umarni da a ji tsoron Allah, amma haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah ɗin, ma'ana akai maƙura akai matuƙa. Qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud Allah yadda da shi yana cewa abin da ake nufi da ittaqullaha haqqa tuqatihi, ma'anarta shine an yuta'a fala yu'sa, ayi ma Allah da'a kada a kuskura a saba mishi, wa yuzkara fala yunsa, a rinka ambatan Allah kada a manta da Allah, ya zama kullun a cikin ambatan Allah ake. Sannan wa yushkara fala yukfar, a gode ma Allah kada a yi ma Allah butulci. Yace wannan shine ma'anar ittaqullaha haqqa tuqatihi. Da'a babu sabo ko ɗaya a ciki, sannan ambatan Allah babu mantawa da Allah ko ɗaya a rayuwar mutum, sannan kuma godiya da ni'imomin Allah babu butulci ko ɗaya a cikin ayyukan bawa. Idan mutum ya cika waɗannan shine ittaqullaha haqqa tuqatihi, shine ittaqallaha haqqa tuqatihi kenan. Ya ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron shi, ba za a taɓa ganin shi yana aikata saɓo ba, haka ba za a taɓa ganin harshen shi ya tsaya daga ambatan Allah ba, sannan zuciyar shi ba za ta taɓa tsayawa daga ambatan Allah ba, haka kuma godiya ga Allah a dukkanin rayuwar shi gaba ɗaya ba za a taɓa ganin butulci da ga Allah subhanahu wata'ala ba a kowane ɓangare na rayuwar shi. Waruya hadha an jam'in min as-salaf, an rawaito wannan ma'anar da Abdullahi dan Mas'ud ya fassara wannan ayar da ita, an rawaito ta daga jama'a da yawa daga cikin magabata, su ma sun fassara ittaqullaha haqqa tuqatihi da cewa wannan ma'anar ake nufi. Daga cikin waɗanda suka fassara wannan ayar da wannan ma'anar akwai Murrat al-Hamadani da kuma Ar-Rabi' ibn Khuthaym da Amr ibn Maimun da Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri da Tawus ibn Kaisan da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi da Ibrahim an-Nakhai. Mala ya ce waɗannan duka suna cikin waɗanda suka fassara wannan ayar da cewa wannan shine abin da take nufi. Wa Abu Sinan, haka kuma Abu Sinan was-Suddi da As-Suddi al-Kabir, duka waɗannan sun fassara wannan ayar da cewa haka ake nufi da ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi. Mala ya ce zakarahu ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi a cikin tafsirin shi, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar duka ya rawaito wannan ma'anar daga waɗannan mutanen da aka lissafa gaba ɗaya, cewa sun fassara wannan ayar da cewa shi ake nufi da ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi. Wa an Sa'id ibn Jubair rahimahullah, daga Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala yana cewa lamma nazalat ittaqullaha haqqa tuqatihi, lokacin da wannan ayar ta sauka da Allah ya ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron shi, ishtadda alal qaumil amal, sai aiki yayi tsanani ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin yayi musu tsanani.
Sun kasa ɗaukar wannan umarnin na ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Faqamu, sai suka rinka qiyamul laili, suna tsayuwa suna sallah domin su kai matakin ittaqullaha haqqa tuqatihi, hatta waramat araqibuhum, har sai da agararsu, wannan jijiyar da take jikin diddigen kafarsu, sai da ta kasance tana ciwo, tana kumbura, tana yin ciwo saboda tsananin tsayuwa, saboda tsananin tsayuwa, daɗewar da suke yi a tsaye, sai da ya kai ga wannan diga-digin nasu, jijiyar da take jikin diga-diginsu tana kumbura, tana yin ciwo. Shine hatta tawarramat araqibuhum wa taqarrahat jibahuhum, har sai da goshinsu yayi ciwo saboda tsabar sujjada da dadewa da goshi da suke yi a ƙasa wurin sujjada, har sai da goshinsu gaba ɗaya ya zama ciwo, ya goge saboda tsabar sujjada da suke yi da ɗora goshin a ƙasa. Fa'anzalallahu takhfifan 'alal muslimi, sai Allah ya saukar da sauƙi ga musulmi, saboda ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi tana lizimta babu tsayawa ne a wurin ibada, domin jin tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah shine ɗa'a ce tsantsa babu tsayawa, godiya ce tsantsa babu butulci, sannan kuma ta ƙunshi ambatan Allah tsantsa babu mantawa da Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah maɗaukacin sarki sai ya saukar da sauƙi ga al'umma saboda ganin yanayin da suka samu kansa a ciki da kuma halin da suka samu kansa a ciki na tsanani a wurin ibada. Domin in dai mutum zai yi aiki da ayar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, to dole wancan halin zai samu kanshi a ciki. Ibada ce babu tsayawa. Da haka har sai da ƙafafuwansu suka kai suna faffashewa, suna kumbura, goshinsu yana bushewa saboda tsananin sujjada da suke yi. Da haka sai Allah ya saukar da sauƙaƙawa, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya ce, sai aka saukar da fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakar iyawarku. Bana kowa akwai iyakar iyawa yanda ƙarshen iyawar shi zai yi. To wannan shine abin da aka saukar na sauƙi. Allah ya san gwargwadon istitsa'ar kowa. Idan ka yi iyakar istitsa'anka Allah ya sani, idan baka kai istitsa'anka ba ma Allah ya sani. Da haka aka ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakar iyawarku. Yace fa nusikhatil ayatul ula, sai aka shafa waccan ayar ta farko ittaqullaha haqqa tuqatihi, domin haqqa tuqatihi babu rangwame a ciki, kowa dole sai yayi. Amma ittaqullaha fattaqullaha mastata'tum, kowa yana da tashi istita'ar, gwargwadon istita'ar da Allah ya dora mai zai iya. Akwai abin da wani zai iya, wani ba zai iya yi ba. Akwai abin da wani zai yi, wani kuma idan yayi ba zai iya rayuwa ba. Da haka sai Allah ya sa kowa yayi mastata'tum, gwargwadon iyakar iyawarku. Wa anus Suddi, an rawaito daga as-Suddi yana cewa fi tafsiri fattaqullaha ittaqullaha haqqa tuqatihi, yana faɗa dangane da tafsirin wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ce abin da ake nufi falam yutiqin nasa hadha, sai mutane suka kasa wannan, bana abin ba zai yiwu ba. An yi ibadar har an shiga cewa jikin mutane yana faffashewa saboda tsananin tsayuwa, goshinsu yana faffashewa saboda tsananin sujjada, sai suka kasa suka sare. Faƙala, sai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iyakar iyawarku. Sai aka sauƙaƙa dangane da wancan umarnin na farko. Malam ya ce wa hadha yuthmiru al-istihya'a min Allah, to wannan kuma zai gadar ma mutum jin kunyar Allah. Shi na mutum ba zai iya yin bauta ma Allah haƙƙa tuqatihi ba, ba zai iya yi ma Allah ibada haƙiƙanin bautar Allah ba. Da haka wannan zai sa mutum ya zama yana jin kunyar Allah subhanahu wata'ala.
Cewa ga abin da ya kamata ya yi ma Allah, amma kuma ba zai iya ba, ba zai iya yi ba. Da haka zai samu jin kunya da jin nauyi. Wa maqtun nafsi, wannan kuma zai haifar ma mutum ya rinka zargin kanshi, ya rinka zargin kanshi akan me? Littaqsiri fi ma'rifati kamalihi, saboda ran mutum ta yi gajiya, ta kasa, ta yi rauni wurin sanin kamalar Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata a ce mutum ya san kamalar Allah ta yadda zai bauta ma Allah haƙƙa tuqatihi, amma ya samu gajiyawa da kasawa, da haka wannan zai sa ya rinka zargin kanshi, ya aka yayi sakaci, ya aka ya gajiya, ya aka ya kasa. Sannan ya rinka jin kunyar Allah, ya aka ya kasa yi ma Allah abin da ya kamata a ce yayi. Ko da wani ɗan adam ne ɗan uwanka yake da wata falala a kanka, yake da falala mai yawa a kanka, akwai buƙatar karama mai wannan falalar na wani abu da ko da kaɗan ne ka kasa yi, za ka ji akwai nauyi a kanka, akwai kunya a kanka. Wane yana taima kaza, yana taima kaza, amma kai ka kasa kai mai wani abu wanda zai nuna godiya da jin daɗi akan abin da kake yake ma. To wannan kunyar za ka rinƙa ji saboda wannan falalar da yake maka. To ballantana kuma Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ya samar da kai, shine duk wata ni'ima da ka gani daga gare shi, wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Duk wata ni'ima da ka gani daga Allah take, amma kuma ba za ka iya bauta mai haƙƙa tuqatihi ba. Wannan zai sa ka rinka jin kunya kuma ka rinka zargin kanka saboda irin wannan sakaci da kuma kasawa da kake yi dangane da abin da ya shafi haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Wadha'fi, da kuma rauni da kake da shi, an ada'i haqqihi fil ibadati, wurin sauke haƙƙin Allah a wurin bauta. Da haka zaka rinka zargin kanka dangane da wannan, ka rinka jin cewa lallai kai abin zargi ne, abin ka zargi kanka ne, ka aibanta kanka dangane da wannan sakacin da wannan raunin. Faman alladhi ata'ahu falam ya'sihi, wane ne wanda yake yi ma Allah da'a tsantsa babu sabo a cikin aikin shi? Wa zakarahu falam yansahu, wane ne yake cikin zikirin Allah gaba ɗaya rayuwar shi bai taɓa mantawa da Allah? Wa shakarahu ala kulli ni'amihi, wane ne kuma yake gode ma Allah akan duka ni'imomin Allah? Waye ya isa yi wannan? Wanda yake da'a ce kawai babu sabo a aikin shi, tuna Allah ne da ambatan Allah tsantsa, babu mantawa da Allah, babu butulci. Waye yake gode ma ni'imomin Allah gaba ɗaya babu butulce ma ni'imar? Asali ma ni'imomin bai gama sanin waɗanne ne ni'imomin Allah akan shi ba, ballantana ya iya gode musu gaba ɗaya. Da haka kenan ba wanda zai iya bauta ma Allah haqqa tuqatihi, sai dai kowa ya bauta ma Allah mastata'a, iyakar iyawashi. To dole sai ya zama kana jin kunyar Allah saboda baka yi abin da ya kamata ba, sannan kana zargin kanka saboda baka yi abin da ya kamata ka yi ba. Da haka dole waɗannan abubuwan guda biyu sai sun haɗa a kanka, matuƙar ka fahimci cewa ba ka iya bauta ma Allah haƙiƙanin abin da ya kamata a bauta mishi. Wa idza kana sahabatu lam yutiqu ada'a haqqahu, idan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su iya sauke haƙƙin Allah a kansu ba, wa qad taqarrahat jibahuhum min kasrati sujud, duk da cewa goshinsu ya zama ciwo ya bushe saboda tsananin yawan sujjada da suke yi ma Allah. Wa tawarramat aqdamuhum, kafafuwansu sun tsatsage, sun faffashe, sun kumbura, min tulil qiyam, saboda tsayuwa, tsawon tsayuwa da suke yi a wurin sallah da qiyamul laili. Amma duk da haka ba su iya sauke haƙƙin Allah da yake kansu ba. Fa kaifa bin nasi ba'dahum, to yaya kuma mutanen da suka zo bayan su? Ballantana kuma mu a irin wannan zamanin.
Me ma muke yi na wajibin ma na dole, me muka yi a ciki? Ballantana kuma sauran ayyuka wanda za mu nemi kusancin Allah subhanahu wata'ala da su. To idan wayancan ba su iya sauke haƙƙin Allah ba a kansu, to ina kuma gamu? Kenan lallai mun cancanci mu aibanta kanmu, mu zargi kawunanmu, kuma mun cancanci mu rinƙa jin kunyar Allah, mu rinƙa jin nauyi dangane da wannan sakacin da wannan kasawar da gajiyawa. Mala ya ce, walakin al'abda mata ma adraka hadhihi alhaqiqa. Sai dai bawa a matsayin shi na bawa, duk lokacin da ya riski wannan haƙiƙar, ya gane wannan al'amarin, ya fahimci cewa duk yadda yayi ba zai iya sauke haƙƙin Allah da yake kan shi ba. Idan ya fahimci wannan, fa'alima ajzahu an ada'i haqqi rabbih alaihi, ya fahimci gajiyawar shi da kasawar shi dangane da sauke haƙƙin ubangijin shi da yake kan shi, ilman wa amalan, a ilmance da kuma aiki. A ilmance ya san gajiyawar shi dangane da sanin Allah, bai tsaya iyakar iyawa ya san Allah ba, bai tsaya iyakar iyawa ya san annabin Allah ba, bai tsaya iyakar iyawa ya san addinin Allah ba, ya san gajiyawar shi a wannan babu. Aka ɗauko ilimin shi dangane da Allah, aka ɗauko ilimin shi dangane da rayuwar duniya, babu ma haɗi, babu kusanci. Abin da ya sani akan duniya ya ninninka abin da ya sani akan Allah so 100. Zai fahimci gajiyawar shi a babin haƙƙin Allah ta ɓangaren ilimi, haka kuma ta ɓangaren aiki. Ya fahimci gajiyawar shi akan sauke haƙƙin Allah a aikace, a aiki bai iya sauke haƙƙin Allah ba, a ilimi kuma bai iya sanin Allah haƙiƙanin sani ba. To in bawa ya riski wannan ya gane haka, wa dhalla li khaliqihi, ya ƙasƙantar da kai ga Allah, ya nuna ma Allah yayi kuskure, yayi sakaci, ya kasa sauke haƙƙin Allah, wastahya minhu, kuma ya kama jin kunyar Allah dangane da wannan sakacin a babin ilimi da aiki gaba ɗaya, yana jin kunyar Allah akan wannan sakacin da yayi. Qabila Allahu minhu amalahu, to wannan ɗan aikin da yake aikatawa, idan yayi haka sai Allah ya karɓa aikin. Ɗan wanda kake yi ɗin baka sauke haƙƙin Allah ba, idan Allah ya fahimci ka gane sakacinka da gajiyawarka da kasawarka, sai Allah ya kau da kai, sai ya karɓi ɗan kaɗan ɗin. Wa rafa'ahu bi hadha indahu darajat, sai ya ɗaga shi darajoji masu yawa a wurin Allah. Sai kaga aikin gashi nan bai sauke komai na haƙƙin Allah ba, amma abin da yake cikin zuciyar shi na nuna gajiyawa da kasawa da jin kunyar Allah, sai ya sa Allah ya karɓi ɗan kaɗan ɗin, sai ya rinƙa ɗaga darajar shi a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya ba shi mataki na ƙololuwa. Wanda in an auna tsakanin ɗan abin da ya yi ɗin da falalar Allah a kan shi, to ba abin da zai iya samu a wurin Allah. To amma wannan gajiyawar da ƙasƙantar da kai da jin kunyar Allah da yake yi, sai ga Allah maɗaukacin sarki yana ɗaga darajar shi, yana kuma karɓan wannan ɗan kaɗan ɗin da yake yi na aiki da ɗan kaɗan ɗin da yake samu na ilimi dangane da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kina abin da yake cikin zuciyar shi shine zai ƙarfafi wannan ‘yan ayyukan da yake aikatawa, sai ya ga aikin ya girmama a wurin Allah. Da haka wanda ya fahimci wannan bai san abin da zai sa, babu abin da zai sa ya zo har yana alfahari da aikin da yake aikatawa. Ya rinka jin cewa mu ne masu kaza, mu ne masu sallah, mu ne masu azumi, mu ne masu qiyamul laili, mu ne masu sadaka, su wane ba sa kaza, ba sa kaza. In ka fahimci wannan zaka san baka yi komai ba, ba abin da kai. Falalar Allah ce kawai zai sa ɗan wannan ɗin da kake yi ma ya karɓa. Amma in ba haka ba, ina haƙƙin Allah, ina ɗan wannan abin da bayi suke aikatawa?
Ni'ima ɗaya tal daga cikin ni'imomin Allah ta fi ƙarfin duka abin da mutane suke aikatawa na ibada. Ni'ima ƙwaya ɗaya daga cikin ni'imomin Allah. Da haka idan mutum ya fahimci wannan, sai ya gane cewa akwai buƙatar ya zama kunyar Allah tana lulluɓe da zuciyar shi. Ƙasƙantar da kai ga Allah dole ya zama yana da mazauni a cikin zuciyar shi. Idan Allah ya ga wannan a zuciyar bawa, to da wannan sai Allah ya ta karɓan ayyukan shi, sai Allah ya ta ɗaga darajar shi. Shi yasa daga mutum ya yi alfahari da aiki, sai Allah ya rusa aikin gaba ɗaya. Saboda me ya dama aikin, me kai, me ya ɗan wannan abin da kai da har za ka iya yin alfahari da shi, har ka ji cewa kai wani ne saboda ka yi wannan? Ba wanda ya isa ma Allah alfahari da aiki, babu shi a cikin halittu gaba ɗaya. Allah bai halicci wani bawa wanda zai yi ma Allah alfahari da ibada ba. Duk yadda ka kai ga bauta, mala'iku tun da Allah ya halicce su bautar Allah suke yi, amma haka za su rinka tasbihi ga Allah, subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu bauta ma haƙiƙanin bauta ba. Kai wanda tun da aka halicce shi a sujjada aka halicce shi, bai taɓa tashi ba, amma tasbihin shine subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu bauta ma haƙiƙanin bauta ba. Shi yasa da mutum ya ɗanyi wani ɗan aiki bai taka kara ya karya ba, sai ya rinka jin shi wani ne. Wani alama ce ta cewa bai san Allah ba, bai san da wa yake mu'amala ba. Wanda ya san da wa yake da mu'amala, to aikin shi kullun a tsorace yake, yana aikin ne yana tsorata Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, shine shi abin da yake gaban shi. Ba wai har ya zo ya rinka jin cewa shi wane ne yana kaza ba, yana kwana ba bacci, yana kwana yana sallah, yana kwana yana karatu. Wannan babu wani abin da za ka yi ma wani alfahari a kan shi. Rabi'an, wasiya ta huɗu, i'lam ayyuhal muslimul muwahhid. Mala ya ce ka sani ya kai dan uwa musulmi mai tauhidi, annaka fi ahli shirki wal kufr. Kai idan aka kamanta ka da masu shirka da kafirce ma Allah, a zo a auna tsakanin masu tauhidi da masu shirka da kafirci, ka sha'aratin bayda fi thawrin aswad, kaman gashi ne ƙwaya ɗaya fari a jikin baƙin baƙar saniya. A ce ga sa ƙatan sa baƙi ƙirin, gaba ɗaya baƙi ne jikin shi, to amma a jikin shi akwai gashi ƙwaya ɗaya fari. Me nisbar wannan gashin da sauran gashin jikin wannan san? Ba ta da nisba. Ita ba komai ba ne, wannan ƙwaya ɗayan ba komai ba ne a jikin wannan miliyoyin gashin da suke jikin shi. Da haka kai a cikin masu kafirci da shirka, kaman wannan gashin ne ƙwaya ɗaya a jikin sa wanda yake gaba ɗayan jikin shi baƙi ne. Shine ya ce kama jaa fil hadith, kama yanda ya zo a hadisi alladhi akhrajahu Muslim, hadisin da Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, mal muslimuna fil kuffar, musulmai ba komai ba ne dangane da kafirai a wurin yawa da adadi. Inda za a auna adadin kafirai a auna adadin musulmi, to musulmi su ba komai ba ne a adadin kafirai, illa ka sha'ratin bayda fi thawrin aswad, face kamar gashi ne ƙwaya ɗaya fari a jikin baƙin sa, au ka sha'aratin sauda a fi thawrin abyad, ko kuma kaman baƙin gashi ƙwaya ɗaya a jikin farin sa. Ya za a kamanta yawan?
Wannan ba zai kamanta ba. To shine misalin nisbar mumini a cikin kafirai. Shine abin da malam yake so ya faɗa mana anan. Ma'ana kai da ka samu kanka yanzu kai musulmi, akwai ire-irenka sama da mutum miliyan, sama da mutum miliyan 100. Inda za a auna kowane mutum ɗaya mumini da kowane kafiri mutum miliyan 100, kowanne ɗaya zai zama maimakon wannan adadin na mutane. Ko da mutum miliyan 1 ne kawai, a ce duk mutum miliyan 1 shine za a iya samun musulmi ƙwaya ɗaya. Adadin yana da yawa ko ba shi da yawa? Shi kuma adadin musulmin fa ba shi da yawa, bai kai gashi ƙwaya ɗaya a jikinsa ba, inda za a kamanta adadin kafirai da adadin muminai. Wannan shine abin da malam yake so ya faɗakar da mu a wannan gaɓar. Ka fahimci cewa kai ɗin zaɓo ka aka yi a cikin miliyoyin mutane. Miliyoyin mutane ne ba su da iyaka. Sai Allah ya zaɓo ka kai a ciki, ya fitar da kai daga waɗannan miliyoyin, aka ware ka kai ƙwaya ɗaya. Shi yasa malam ya ce fa hal adrakta haqiqata hadhihi nisba? Shin kai ɗan uwa musulmi ka fahimci haƙiƙanin wannan nisbar da ake magana a kanta? Ka fahimci haƙiƙanin wannan adadin da ake magana a kai? Fa hal sha'urta bi hadhihi ni'ma? Shin kana jin wannan ni'imar a tattare da kai? Cewa miliyoyin mutane ne Allah ya fitar da kai ƙwaya ɗaya a cikin su, kana jin wannan ni'imar a tattare da kai cewa wannan ni'ima ce Allah ya yi ma? Wa hal qaddarta hadhihi ni'mata haqqa qadriha? Abu na uku, shin ka kimanta, ka darajta wannan ni'imar haƙiƙanin darajta ta? Ka ba ta haƙƙin da ya cancance ta? A ce mutum miliyan 1 kafirai, kai mutum ɗaya an zaɓo ka an mai da kai mai imani, ka sauke wannan haƙƙin na wannan ni'imar da Allah ya yi maka? In Allah ya ga dama ya bakka a can yadda kake a cikin wannan adadin mai yawa, kana da yadda za ka yi? Ba ka da yadda za ka yi. In Allah ya ga dama ya bakka kana can, sai ka tafi daji, ka je can ka sassaƙo bishiya, ka sassaƙo icce, ka zo ka sassaƙa gunki ka aje shi, shine Allahnka. Ba kuma yadda ka iya, haka za ka ci gaba da wannan aikin. Kana zuwa kullum kana duba shi, kana kula da shi, kana wanke shi, kana kore mai datti, kana gyara shi, shine Allahnka. To ya za ka yi? Amma Allah bai bakka a irin wancan halin da wannan yanayin ba. In Allah ya ga dama sai ya bakka kana can ana ta kaɗe-kaɗe da kai a coci, ana rawa, ana ihu, ba yadda ka iya kuma. Amma duka wannan ni'imar da Allah ya yi ma, ya ciro ka a cikin waɗannan miliyoyin mutanen, ya zaɓe ka, ya ce shin kana jin wannan ni'imar a tattare da kai? Kana da shu'urinta a zuciyarka, kana jin cewa wannan wata baiwa ce Allah ya yi maka? Kana jin cewa ni'ima ce ma? Sannan kuma ka kiyaye ta haƙiƙanin ƙaddara wadda ya kamata a yi mata, kana yi mata ko baka mata? Ko kawai kana zaune ne saboda an haife ka musulmi, ba abin da ya dame ka, baka jin wannan a matsayin ni'ima? Kawai ka taso a cikin musulmi, don haka kai ba ruwanka, magana ta ƙare. Ba ka jin cewa kai a matsayinka na musulmi wata ni'ima ce ta musamman Allah ya yi maka. Shine malam ya ce fa thumma hal sa'alta nafsaka yawman? Shin ka taɓa tambayar kanka wata rana, ka zauna kawai ka tambayi kanka, kai makanka wannan tambayar, shine limas afaka litauhid? Me yasa Allah ya zaɓe ka ya sanya ka a cikin masu tauhidi? Waja'alaka musliman muwahhidan, me yasa Allah ya sanya ka ka zama musulmi mai tauhidi?
Sa'iman musalliyan, me yasa Allah ya zaɓo ka ya sanya ka cikin masu azumi, masu sallah? Zakiran khashi'an li rabbih, me yasa Allah ya zaɓe ka ya sanya ka mai zikirin Allah, mai kuma khushu'i da kaskantar da kai ga Allah? Ya zama Allah kawai kake faɗuwa ka sa fuskarka a ƙasa domin shi, a daidai lokacin da wani yana can tarin ƙasa ce ta kabari yake faɗuwa yana sujjada a kanta, wani bishiya ce yake faɗuwa yana mata sujjada, wani ƙyalle ne yake faɗuwa yana mai, wani mutum ne irin shi ɗan adam, irin halittarsu ɗaya yake faɗuwa yana mai sujjada. Me yasa kai Allah ya zaɓe ka ya sanya ka musulmi mai tauhidi, baka faɗuwa kai sujjada da sallah da azumi da komai sai ga Allah shi kaɗai? Ka taɓa zama ka tambayi kanka me yasa Allah ya maka wannan? Malam ya ce a huwa lisharafi nasabik, shin kana tunanin saboda dangantakar da kake da ita ne Allah ya baka wannan matsayin? Saboda gidan da ka taso da dangin da ka taso, saboda wannan ne Allah ya maka wannan ni'imar? Am li azami jahik ko li izami jahik, ko kuma saboda girman martabarka da kake da ita, kana da alfarma ne da martaba, shi yasa Allah ya zaɓe ka ya sanya ka a wannan matsayin da kake kai. Am li faradi zaka'i, ko kuma saboda zurfin ƙwaƙwalwar da kake da shi da basira, saboda basirar da kake da shi Allah ya zaɓe ka ya sanya ka mai tauhidi musulmi. Am li kathrati malik, ko kuma saboda dukiyar da kake da ita, kana da wadata ne shi yasa sai Allah ya zaɓe ka sai ya mai da kai haka, ya sanya ka ka zama musulmi mai tauhidi. Shin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne ya sanya ka ya sa Allah ya maka wannan zaɓen, ko kuwa ba shi ba ne? La wallah, Mala ya ce wallahi ba haka ba ne. Laisa hadha huwa sabab, ba wannan ne sababin ba. Fa innaka ta'lamu min nafsika, domin kai da kanka, kai karan kanka ka sani cewa annaka lasta ashrafa nasaban min walidi Ibrahim alaihi salam, baka fi mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam girman nasaba da dangantaka ba. In dangantaka ce take sa mutum a zaɓe shi ya samu wannan matsayin, to ka kalli mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda da kanshi yake neman gafara ga mahaifin shi, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Da haka Allah madaukakin sarki bai zaɓe shi a wannan zaɓin da ya ma ba, duk da shine wa shine mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya. Duk annabawa Annabi Ibrahim da suka zo daga baya shine babansu, shine kakansu, amma Allah bai kuɓutar da mahaifin shi ba. Daka in nasaba kake takama da ita, to wannan zai rushe maka, zai faɗa maka ba wannan ne dalilin da yasa Allah ya zaɓe ka ba. Wala min Abi Talibin wa Abi Lahab, kuma kai da kanka ka san in nasaba ake magana baka kai Abu Talib ba, baka kai Abu Lahab ba. Da Abu Talib da Abu Lahab dukkaninsu su biyun nan ammai nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkansu baffannin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkansu ƴan uwan mahaifin manzon Allah ne, dukkansu yayyan mahaifin shi ne, ubansu ɗaya gaba ɗayansu, da Abu Lahab ɗin da Abu Talib ɗin da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkansu babansu ɗaya. In nasaba ce baka kai wannan nasabar ba, amma kuma duk da haka nasabar bata sa Allah madaukakin sarki yayi musu wannan zaɓin ba. Wala min ibni Nuhin alaihi salam, in nasaba ce kuma kai ka san baka kai ɗan annabi Nuhu alaihi salam ba.
Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Ya Allah, ga ɗana nan yana cikin iyalaina. Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'iduka an takuna minal jahilin. Allah ya ce wannan baya cikin iyalanka, iyalanka wanda suka yi imani da kai kawai suka bi ka. Da haka wannan rashin imanin ya raba tsakaninku. Annabi ya haife shi, amma Allah bai zaɓe shi wannan zaɓin da ya yi maka ba. Da haka baka kai shi matsayi ba, baka kai shi dangantaka ba. Da haka waɗannan duka da aka lissafa a wane babi suke? A babun ƙololuwar dangantaka da nasaba. In nasabar iyaye da kakanni ake takama da ita, kai da kanka ka san baka kai waɗannan ba, kuma Allah bai zaɓe su ba. Walasta a'zama nufuzan wa sultanan min al-mulukil kafara. Kuma in mulki ne da kuma zartar da al'amura, baka kai girman masu mulki kafirai da suka gabata ba. Duk mulkin da kake takama da shi, in saboda mulki ne ka samu wannan, to mulkin bai kai mulkin waɗanda suka gabata daga cikin kafirai ba. Alladhina sadul khalqa fi zamanina, waɗanda su ne suka jagoranci halittu, suka yi mulkin halittu fi zamanihim, a zamaninsu. Waɗanda waɗannan manya-manyan kafiran su ne suka jagoranci al'umma a zamaninsu gaba ɗaya a babin mulki. Kaman wane ne ya ce ka Fir'aun, kaman Fir'auna, duk mulkin da kake takama da shi bai kai mulkin Fir'auna ba. Haka kuma wannan Namrud, haka kuma duk mulkin ka bai kai mulkin Namrud ba. Haka Bukhtanasar, duk mulkin da mutum yake takama da shi bai kai mulkin Bukhtanasar ba. Haka Abraha, wayannan duka manya-manyan masu mulki ne wayanda suka jagoranci al'umma na duniya a zamaninsu a wurin mulki. Amma duk da haka, da ƙarfin mulkin da suke da shi, da matsayin da suke da shi, Allah maɗaukacin sarki bai zaɓe su sun irin wannan zaɓin da ya yi maka ba. Wala a'zamu jahan, wala a'zama jahan min sadatil arab wa wujahaihim. Haka kuma idan alfarma ce kake takama da ita, kana ganin saboda alfarmarka ne da wata daraja da kake da ita, to baka kai girman alfarma da kuma matsayi da daraja na waɗanda suke wujaha, masu daraja, masu alfarma daga cikin Larabawa ba. Ka Abi Jahal, kamar irin su Abu Jahal. Idan ana neman aljah ne, ana neman alfarma da matsayi a cikin al'ummar da suke rayuwa a ciki, babu irinsu. Haka Umayyatu ibn Khalaf, idan ana neman alfarma ne a cikin al'ummar su, babu irinsu. Haka Al-Walid ibn al-Mughira, haka Abdullahi ibn Ubay, ra'sul munafiqin, wanda kowanne daga cikin waɗannan mutum ne mai alfarma, mai daraja a cikin al'ummar shi da yake rayuwa a ciki. Da aka kai da kanka ka san alfarmarka da darajarka da matsayinka bai kai matsayin waɗannan da aka lissafa ba. Amma duka waɗannan da aka lissafa su ma Allah bai zaɓe su irin wannan zaɓin da ya maka ba. Ka zama musulmi mai imani mai tauhidi. Walasta azka min alfalasifati almutaqaddimin. Sannan in dabara ce da ƙwaƙwalwa da wayau da basira, baka kai basira da ƙwaƙwalwa ta malaman falsafa da suka gabata a baya ba, irin su Aristo, irin su Aflaton, irin da ire-iren waɗannan falasifan waɗanda suka gwada ma mutane ƙwaƙwalwa da basira a zamaninsu. Idan ana magana basira da ƙwaƙwalwa, kai ka san baka kai su ba.
Wal mukhtari'in al mu'asirin, haka kuma baka kai dabara da ƙwaƙwalwa ta masu ƙere-ƙere na wannan zamanin da muke da su ba, wanda mutum zai zauna ya ƙirƙiro abin da kowa a duniya sai ya yi al'ajabi da wannan abin da ya ƙirƙiro. A ce shi ne ya fara ƙirƙiro kaza, shi ne ya samar da kaza. Da me suke aiki? Da ƙwaƙwalwa da basira. To kai da kanka ka san ƙwaƙwalwarka da basirarka ba ta kai wannan ƙwaƙwalwar da basirar ba. Waɗanda suke masu ƙirƙire-ƙirƙire na zamani, allazina baharun nasa bi uqulihim, wayanda suka kiɗima mutane da ƙwaƙwalansu, fa'utu zaka'an, waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, walam yu'tu zaka'an, amma ba a ba su tsarkaka da imani ba. An ba su ƙwaƙwalwa da basira, amma ba a ba su tsarki na imani da tauhidi ba. Amma kai Allah ya zaɓo ka, ya baka tsarki na imani da tauhidi, ya fifita ka a kansu. Daka idan maganar basira ne, ka san ba basira bace ta kai ka wannan matsayin, ta samar maka da wannan darajar da aka yi ka a matsayinka na musulmi. Walasta aghna min Qarun. Idan wadata ce kake tunanin saboda arziki ne, to ka sani baka kai Qaruna arziki ba. Qadiman, ada, tun a zamanin da, in ana maganar na da ne, in ana maganar arzikin Qaruna, to kai ka san ba a maganar arzikinka duk yadda ka kai da arziki. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mun bashi arziki, taskokin arziki, wanda mabuɗan kawai da za a buɗe taskokin arzikin, Allah ya ce latanu'u bil usbati ulil quwwa, tawaga ta ƙarti masu ƙarfi ba sa iya ɗauka. Ba wai arzikin ba, mafatihahu, mabuɗan taskokin arzikin, shine Allah ya ce latanu'u bil usbati ulil quwwa. To ina ga kuma arzikin shi, dukiyar da yake taskance da ita a cikin waɗannan taskokin. Daka idan arziki ne, to wannan zai nuna maka cewa ba arziki ba ne yake ba da wannan falalar da wannan ni'imar da Allah ya baka. Wala min asriya'il asr al-kafara, haka kuma arzikinka bai kai arzikin waɗannan mawadatan na wannan zamanin ba, kafirai, almutahakkimina fi iqtisadil alami wa sarawatihi, wayanda su ne suke jujjuya tattalin arzikin duniya da dukiyar gaba ɗaya, su suke juya ta. Arzikin duka a hannunsu yake na juya tattalin arzikin duniya. Su ne suke karya wannan tattalin su tayar da wannan tattalin, su karya wannan kuɗin su tayar da wannan. Da haka sai yadda suka yi da bankunan duniya, sai yadda suka yi da tattalin arzikin mutane. Amma duk da haka ga tarin arzikin, arzikin bai musu amfani ba, arzikin bai sa Allah ya zaɓe su ya yi musu wannan falalar da wannan baiwar ba. Mala ya ce wa kullu ha'ula'il mawsufin, duka waɗannan da aka sifanta a baya tun daga farko zuwa nan, matu alal kufri, duk sun mutu akan kafirci, sun mutu akan kafirci. Lam yanfa'ahum nasabun wala sharafun, nasabar su bata yi musu amfani ba, darajar su da ɗaukakar su bata yi musu amfani ba, wala aqlun wala zaka, hankalin su da kuma basirar su da wayan su bai musu amfani ba, wala malun wala thara, dukiya da arziki bai musu amfani ba. Inda wannan yana sa a samu musulunci, da kafin ka samu musuluncin sun samu. Amma kuma gashi duka wannan bai sa sun samu musuluncin ba. Kinan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su ne sababin da ya sa Allah ya zaɓe ka ba. To fama sababu idan fi istifa'ika lid-dini? To menene sababin da ya sa aka zaɓe ka dangane da addinin musulunci? Min baini kathirin min alhalikin, a cikin da yawa daga cikin halakakku ɗin nan Allah ya zaɓo ka kai ka zama musulmi. Menene sababin? In dai waɗannan abubuwan da aka lissafa duka Ba su ba ne sababin. Malam ya ce ha huwa bayanu sababi. To ga bayanin sababin da yasa aka zaɓe ka ɗin nan. Min khabari asdaqil qa'ilin, daga bayanin wanda yafi kowa gaskiyar magana. Zai faɗa mana menene sababin da yasa ya zaɓe ka, ka zama musulmi, ka zama mai imani, ka zama mai tauhidi. Aka haramta ma waɗancan su kuma waɗanda aka ba su abin da kai ka san ba a baka abin da aka ba su ɗin ba a nan duniya. Sababin shine Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Sai dai Allah ne kawai ya sanya muku san imani a cikin zukatanku. Ka tashi kawai ka ji kana son imanin, kana son addinin, waye ya sa ma? Ba wanda ya isa ya sa ma wannan san addinin in ba Allah ba. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman, Allah ne ya sanya muku san imani a zukatanku. Daka wannan shine amsar. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma shine ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Kake jin imanin shine rayuwarka, kake jin imanin shine kawai abin da zaka iya yin ado da shi. Kana rasa imanin kana jin cewa komai ya lalace maka kenan. Waye ya sanya maka wannan a zuciya? Allah ne kawai yake iya sanya ma mutum a zuciya. Shine walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufr. Kuma Allah shine ya sanya muku kyamar kafirci. Wani yana nan yana jin kafircin ba komai ba ne, ba wani abu ba ne. A daidai lokacin da wani yana jin cewa ko da mutuwa zai yi, gara ya mutu akan kafirci, akan yayi kafirci, gara a kashe shi da yayi kafirci. Yana sane Allah ya sanya mai kyamar kafircin a cikin zuciyar shi. Shi yasa wannan kyamar ce kafirai suke ƙoƙarin cire ta a zukatan mutane. Kullun a cusa ma mutum cewa kafirin ba komai ba ne. Domin kyamar kafircin, gwargwadon kyamar kafircin da yake zuciyar mutum, gwargwadon yadda yake kyamar kafiri. Da haka idan kyamar kafircin tana da yawa a zuciyarka, to kyamar kafirin tana da yawa a zuciyarka. Daga lokacin da ka ji kyamar kafirin tana fita, to daga lokacin wannan kyamar kafircin ce take fita a cikin zuciyarka. Da haka Allah yana sa san imanin da ƙawata shi a zuciyar bawa, sannan kuma ya sa kyamar kafirci. Shine wa karraha ilaykumul kufra, shi yake sanya muku kyamar kafirci, wal fusuq, da fasikanci. Kaji duk inda kaga ana fasikanci baka ƙaunar wannan fasikancin, haka kuma baka ƙaunar fasiki. Haka wal isyan, Allah shi yake sanya muku kyamar sabo. Duk inda saɓon Allah yake, kana jin baka ƙaunar wannan abin, ba kuma ka ƙaunar mai aikata wannan laifin. To wannan wa yake yi ma wannan bawa wannan a zuciya? Allah ne yake sa ma bawa wannan a zuciya. Ya sa maka san imani da ƙawata imanin da adon imanin, ka rinka jin imanin shine ado a rayuwarka. Sannan ya sa maka kuma ƙyamar kafircin, ka rinka jin kafirci shine abin da kafi komai ƙyama a rayuwarka. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Haka manzon Allah ya ce mutum ya rinka kyamar kafirci kamar yadda yake kyamar a ɗauke shi a tsoma shi a cikin wuta yana da rai. Haka mutum zai rinka jin kyamar kafirci a zuciyar shi. Allah ce ula'ika humur rashidun, irin waɗancan da aka faɗi sifofinsu, waɗanda Allah ya sanya musu imani a zuciya da san imani da ƙyamar kafirci da saɓo da fasikanci, su ne shiryayyu. Kenan wanda ba wannan ba shine ɓatacce. Me yasa Allah yake yi ma bayi wannan, yake sa musu a zuciya? Me suke yi Allah ya ba su wannan? Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan falala ce kawai daga wurin Allah, kuma ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wata'ala.
Da haka ka ji kana son imani, ka ji kana ƙyamar kafirci, wannan ni'ima ce wadda wajibi ce ka gode ma Allah a kanta. Cewa Allah ya yi maka wata ni'ima wadda bai yi ma miliyoyin mutane ba. Da yawa wadda Allah maɗaukacin sarki bai musu wannan ni'imar ba. Da haka wannan falala ce daga Allah da ni'ima. Sai Allah ya ce wallahu alimun Hakim. Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Ya san me yasa yake ƙawata imani a zukatan bayi, ya kuma san me yasa yake sa ƙyamar kafirci da fasikanci da sabo a zukatan bayi din. Wannan falala ce daga Allah da ni'ima. Allah masani ne kuma mai hikima. Ya san hikimar da ta sa yake zartar da waɗannan al'amura a cikin zukatan bayi. Wannan amsa ta farko kenan. Mun fahimci menene dalilin da yasa Allah ya zaɓe mu, ya mai da mu musulmi masu tauhidi. Bai bar mu a cikin mafi yawan mutane wanda su ne mafi yawa ba, wanda su ne kafirai fasikai masu saba ma Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce haka kuma Allah madaukakin sarki yana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko ma al'ummiyin, su ne al'ummar Larabawa waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu. Allah ya aiko musu rasulan minhum, ya aiko musu manzo daga cikinsu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yatlu alaihim ayatihi, ya zo ya karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga shirka da kafirci da sabo, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, kuma ya karantar da su alqur'ani, ya kuma karantar da su sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in kanu min qablu, duk da cewa su kafin zuwan manzon Allah din lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyanin bata, suna cikin kafirci da sako da jahiliya. Allah ya aiko manzon Allah ya zo ya tsarkake su, ya wanke su, ya fitar da su daga wannan halin da suke ciki. Allah ya ce wa akharina minhum, sannan da waɗansu mutane daban daga cikinsu, lamma yalhaqu bihim, wanda ba su riga sun riske su ba, bana wanda za su zo daga baya, wanda su ma saƙon manzon Allah zai kai zuwa gare su, a karantar da su alƙur'ani, a karantar da su sunna, sannan kuma a tsarkake su daga duk wani datti na shirka da kafirci da saɓan Allah. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Me yasa Allah ya aiko da a tsarkake mutane kuma a ilmantar da su, a tsarkake su daga halin da suke ciki a baya? Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falalar Allah ce wadda Allah yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Da haka ba kowa ne Allah yake zaɓa ba ya mai da shi musulmi mai imani, ya mai da shi mai tauhidi, sai wanda Allah ya ga dama. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne kuma mai girma. Allah ma'abocin falala mai girma ce. Falalar Allah tana da girma, falalar Allah ba ta da iyaka. Daga cikin falalar Allah da ya maka shine ya zaɓe ka, ya mai da kai musulmi, bai saka ka a cikin kafirai masu shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Wa qala ta'ala huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah ya ce shine wanda yake muku salati. Allah shine wanda yake salati a gare ku, wa mala'ikatuhu, kuma mala'ikun shi ma suna yi muku salati. Suna yi muku wannan salatin ne wanda shine addu'a, suna roƙa muku Allah. Salati daga Allah shine gafara da kuma tsarkakewa. Salati daga mala'iku shine addu'a da neman gafara ga mumini. Allah ya ce Allah da mala'iku suna muku salati li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, domin su fitar da ku daga cikin duhu zuwa ga haske, duhu na kafirci da shirka zuwa ga haske na tauhidi da kuma imani. Da haka Allah maɗaukacin sarki ne yake fitar da bayi daga wannan duhun zuwa ga hasken da ya zo da shi. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah maɗaukacin sarki ya zama mai jin ƙai ne, mai rahama ga muminai. Da haka wannan ma ya nuna mana falalar Allah ce take fitar da bawa daga duhu zuwa ga haske.
Wa qala subhanahu, haka kuma Allah madaukakin sarki yana cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu ma zaka minkum min ahadin abadan. Allah ce da ba dan falalar Allah ba, da ba dan rahamar Allah ba, dukkan ku har abada babu ko mutum ɗaya da zai tsarkaka a cikin ku. Kowa zai zauna a cikin shirka da saɓan Allah da zunubi da abin da Allah baya so. Inda ba dan falalar Allah ba da rahamar Allah, ma zaka minkum min ahadin abadan, da har abada ko mutum ɗaya ba zai tsarkaka ba daga cikin ku. Walakin Allah yuzakki man yasha, amma Allah yana tsarkake wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Ya tsarkake bawa, ya maida shi mai imani, ya maida shi bawan Allah mai da'a ga Allah, ya maida shi wanda yake mai tauhidi, mai kadaita Allah da bauta. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne. Idan kana neman tsarkaka din ka kira shi, zai ji ka, zai kuma amsa maka. Alimun, masani ne, ya san wane ne da gaske yake yi, yana neman Allah ya tsarkake shi, sai Allah ya tsarkake shi din. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Allah ya ce da ba dan falalar Allah a gare ku ba, haka kuma da ba dan rahamar Allah ba, lattaba'tumush shaytana illa qalila, da dukkan ku kun bi shedan sai 'yan kaɗan daga cikin ku. Amma falalar Allah da rahamar Allah, Allah ya tsare ku, ya kare ku, ya ba ku alƙur'ani, ya ba ku sunna, kuna karantawa, kuna ganin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Da haka inda ba dan falalar Allah da rahamar shi ba, da kowa sai ya bi hanyar shedan, ya zama kowa ya ɓata, ya faɗa cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. Mala ya ce fa hadhihi ayatun muhkamat, waɗannan ayoyi ne waɗanda suke muhkamai, tabbatattun ayoyi wanda babu wani hukunci da ya shafe su. Yukhbiruna fiha rabbuna, Ubangijinmu yana ba mu labari a cikin waɗannan ayoyin, an sababi hidayatihi li ibadihi almu'minin, yana faɗa mana menene sababin da yasa ya shiryar da bayin shi mu'minai. Anan mun fahimci menene dalilin da yasa Allah ya shiryar da mu zuwa ga addinin musulunci, bai shiryar da biliyoyin al'umma wayanda suke kan kafirci da saba ma Allah ba. Sawa'un alhidayatul irshadiyya bi bi'satin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aw alhidayatut tawfiqiyya, ko hidaya shiryarwa ta irshad, ita ce ai maka bayani, a nuna maka hanya, a nuna maka abin da ya kamata. Wannan ita ce hidayatul irshad. Ko kuma hidayatul tawfiq, ita ce a datar da kai ka karɓa abin, domin ba duk abin da aka nuna maka aka yi maka bayani ba ne kuma za ka samu dacewa da karɓar abin. Akwai wanda an yi mai bayanin ya ji, ya fahimta, ya gane, to amma kuma akwai abin da zai hana shi ya karɓi wannan abin, ba zai karɓa ba. To amma ai maka hidayatul irshad shine ai maka bayanin ka gane, sannan kuma ai maka hidayatul tawfiq, a shiryar da kai ka bi wannan abin ka tafi akan shi. Wayannan hidayar guda biyu Allah madaukakin sarki duka a cikin falalar shi yayi mana su. Ya aiko manzon Allah yayi mana hidayatul bayan wal irshad, sannan shi Allah ya datar da mu yayi mana tawfiqi, hidayatul tawfiq, ta yadda muka karɓi addinin muka yadda da shi, muka zama musulmi masu imani da Allah. Da haka wannan hidayatul tawfiq din al-musmiratu lil istijabati lahu, wadda ita take haifar da amsa wa Allah subhanahu wata'ala abin da Allah ya kira bayi da zuwa gare shi, walimtithal wamtithalul iman, da kuma aiwatar da imani, wa anna hidayatahu li ibadihi tarji'u li rahmatihi bihim, kuma shiriyar da Allah yake yi ma bayi gaba ɗaya tana komawa ne zuwa ga rahamar Allah ga bayi. Da ba dan rahamar Allah ga bayi ba, da babu wanda zai shirya a cikin bayin gaba ɗaya. Wa tafaddulihi alaihim, da kuma falalar Allah ga bayi, shine Allah ya sa ya shiryar da bayi din, min ghairi istihqaqin minhum lidhalika, ba wai saboda suna da wani abu wanda suka cancanci ai musu haka ba ne. Ba wanda ya isa ya ce saboda kaza yasa Allah ya maida ni musulmi, saboda kaza Allah ya zaɓe ni a cikin musulmi, ba wanda ya isa.
Kawai rahamar Allah ce da falalar Allah da taufiƙin Allah, Allah ya datar da shi zuwa ga wannan addinin. Sai malam ya ce, afala yastawjibu dhalika hamdallahi fi kulli hal? Yanzu wannan ba zai wajabta ma mutum godiya ga Allah a kowane hali ya samu kanshi ba? Ya zama yana gode ma Allah a zaɓo ka a cikin biliyoyin al'umma, a mai da kai musulmi, sauran duka kafirai, wanda wasu ma ba su yadda akwai Allah ba, wasu kuma sun yadda da Allah amma ba su yi imani da annabin da Allah ya aiko ba. Wannan ba zai wajabta maka ya zama a koyaushe kana cikin godiya ga Allah ba, fi kulli halin wa fi kulli wahinin, a kowane hali da kowane yanayi ka zama kana godiya ga Allah ala hadhihi ni'mati al'uzma, akan wannan ni'imar mafi girman ni'imomi da Allah yake yi ma bayi, wal minnatul kubra, da ni'ima wadda take mai girma, allati sharrafaka biha ayyuhal muslim, wadda Allah ya ɗaukaka ka da ita ya kai ɗan uwa musulmi. Mutum nawa Allah ya haramta ma wannan ni'imar, kai Allah ya baka. Daka wannan ni'imar bata cancanci godiyar Allah a kowane yanayi ba. Wasfafaka laha, kuma Allah ya zaɓe ka ya ɗora ka akan wannan ni'imar, min ghairi haulin laka wala quwwa, ba tare da wata dabara da kake da ita ba, ba kuma tare da wani ƙarfi da kake da shi fiha a cikin wannan ni'imar ba. Kawai dai ka samu kanka musulmi. Ya akai ka zama musulmi baka sani ba, kawai falala daga Allah. Da haka wannan kadai ya isa a ce rayuwarka gaba ɗaya har ka mutu godiyar Allah ne kawai a ciki. In Allah bai ga dama ba da kana can kana wani abin daban, kana can kana wata wahalar daban. Kuma dole ɗan adam sai ya yi bauta a rayuwar shi. Ko wanda ya ce ba Allah, bai yadda ma akwai Allah ba, to dole sai ya yi bauta a rayuwar shi. Ɗan adam bai taɓa zama a rayuwar shi ba bauta ba. Haka Allah ya ɗabi'antar da ɗabi'ar ɗan adam, fitsira ce. Dole in baka yi wannan ba za ka yi wannan. In ka ƙi sharan masallaci, ka yi ta kasuwa. Daka in baka bauta ma Allah ba, to za ka bauta ma wani abu. Daka bauta dole ce a fitirar ɗan adam, ba shi da makawa sai ya yi ta. Daka wannan kaɗai ya isa a ce rayuwar mutum gaba ɗaya ya ƙarar da ita akan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, akan gode ma wannan ni'imar mai girman gaske. Ballantana kuma a koma zuwa ga sauran ni'imomi ƙanana, wanda duk wata ni'ima da Allah zai yi ma bawa ba ta kai ni'imar musuluncin da Allah ya yi mai ba. Duk wata ni'ima da za ta zo a baya ƙarama ce, amma wannan ita ce mafi girman ni'imomin Allah ga bawa. Bayan samar da kai da Allah ya yi, ba abin da Allah zai yi maka akan sama da ni'imar imani. Da haka ni'ima ce wadda ta cancanci godiya. Sai kasancewa duk aikin da kake yi na ibada, har yanzu baka gode ma Allah haƙiƙanin godiya ba, har yanzu baka yi ma Allah abin da haƙiƙanin abin da ya cancanta a yi ma Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka wannan shine abin da malam yake so ya jawo hankalinmu a wannan gabar ta huɗu, cewa ni'ima ce babba Allah ya yi maka, duk da cewa a gaba ta gaba ka fahimci cewa baka bauta ma Allah haƙiƙanin bauta ba, to kuma ga wata babban ni'ima wadda ita kuma gode mata, ko da rayuwarka gaba ɗaya ka bayar akan gode mata, ba za ka iya sauke nauyin da Allah ya ɗora akan wannan ni'imar ba, ita ce ni'imar musulunci. Da haka wannan ita ce wasiya ko nasiha ta biyar, ta huɗu da malam ya kawo. Za mu tashi akan wasiya ta biyar a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala, wadda ita ma tana da alaƙa da wannan wasiyar ta huɗu da ta gabata. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya ba mu iya yafe mana zunubanmu da kurakuranmu, ya gafarta mana, ya sanya mu a cikin waɗanda suke bauta ma Allah iyakar iyawarsu da kuma jin kunyar Allah dangane da abin da suke yi na kasawa da gajiyawa. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا ووفق أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.